Wanda ake ganin akwai rashin kyakkyawar dangantaka tsakanin mabiyan, wasu ma suna zargin har tsakanin su kansu mawaƙan ma akwai wannan rashin jituwa ko kuma yada kalamai a tsakaninsu, wanda wasu ke ganin hakan ya sama mabiyan nasu su ma ke yada kalamai. Batun naɗa fitaccen mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a matsayin sarkin waƙar ƙasar Hausa batu ne da ya ɗauki hankalin mabiya, musamman a shafukan sada zumunta, inda ake ta maganganu, wasu na ganin dacewar hakan, wasu kuma na ganin hakan bai dace ba. Idan ana biye da kafafen sada zumunta, an ga yadda aka gudanar da biki na naɗin sarauta ga shahararren mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda mai martaba Sarkin Daura ya naɗa shi a matsayin sarkin waƙar ƙasar Hausa a ƙarshen mako, wanda kuma batun ya ci gaba da ɗaukar hankali, ya ci gaba da zama babban abin tattaunawa a kafofin sada zumunta, a musamman yadda wasu ke ganin wannan sarauta fa bata dace da Rarara ba, wasu kuma na ganin wannan sarauta ta dace da Rarara sosai saboda irin yadda yake taka muhimmiyar rawa a wajen amfani da harshen Hausa a waƙoƙin shi, musamman waƙoƙi na siyasa da amfani da karin magana ko kuma azancin zance da makamantansu. Wasu kuma ke ganin bai kamata a ce mawaƙi Rarara ya samu wannan sarauta ta sarkin waƙar Hausa ba, saboda yadda suke ganin bai cancanta ba, kila ko yana wuce gona da iri a kalaman shi. Wasu suna ganin ma kalaman da yake akan wasu sukan ɗan yi muni ko kuma sukan zamo cin zarafi ne ko kuma cin mutuncin wasu, musamman waɗanda ba tafiyar su ɗaya a siyasance ba. Batutuwan sun ɗauki hankali, inda har ta kai ga wasu na kwatanta Dauda Kahutu Rarara da kuma Naziru sarkin waƙar Sarkin Kano, wanda ake ganin ga inda sarauta ta fi dacewa. Mabiya sarkin waƙar Sarkin Kano suna ganin Nazir Ahmad sarkin waƙa shine ya fi cancanta a kira shi da sarkin waƙar ƙasar Hausa. Wasu kuma na ganin Dauda Kahutu Rarara shine ya fi kamata da waccan sarauta da mai martaba Sarkin Daura ya bashi. Batun dubawar shine dama akwai maganganu ko takun saƙa da za a ce tsakanin mabiyan Nazir sarkin waƙa da kuma mabiyan Dauda Kahutu Rarara, wanda ake ganin akwai rashin kyakkyawar dangantaka tsakanin mabiyan. Wasu ma suna zargin har tsakanin su kansu mawaƙan ma akwai wannan rashin jituwa ko kuma yada kalamai a tsakaninsu, wanda wasu ke ganin hakan ya sama mabiyan nasu su ma ke yada kalamai, musamman idan irin wannan ta faru. Amma batun dubawa shine kowanne a cikin waɗannan mutane biyu, tsakanin Nazir sarkin waƙar Sarkin Kano da kuma Dauda Kahutu Rarara sarkin waƙar ƙasar Hausa, wanda shi ma Sarkin Daura ya bashi wannan sarauta, dukkan su fitattun mawaƙa ne kuma shahararru waɗanda mutane da dama suke yabawa da waƙoƙin kowanne. Sai dai abin lura shine shi sarkin waƙar ƙasar Hausa Dauda Kahutu Rarara ya fi yin fice a waƙoƙi na siyasa, musamman yadda za a iya tunawa da waƙoƙin da yawa 'yan siyasa a matakai na jihohi, ina magana akan gwamnoni ko 'yan majalisu, da kuma waƙoƙin da yawa shugabannin ƙasa. A shi kuma sarkin waƙar Sarkin Kano Nazir Ahmad, shi kuma za a iya kallon waƙoƙin shi ta ya fi yi wa sarakuna da 'yan sarauta waƙa. To bambancin a bayyane yake, wannan ya fi yin waƙoƙi na siyasa, wannan kuma ya fi yin fice a waƙoƙi na da suka shafi masarauta. To amma ya kuke ganin wannan dambarwa, wanne ne kuma ya fi cancanta da ya zama sarkin waƙar ƙasar Hausa? Ko da yake sarautar guda biyu ce kuma kowace an bambance, wannan sarkin waƙar Sarkin Kano ne, wannan kuma sarkin waƙar ƙasar Hausa. Za mu ajiye wannan batu a nan, amma ba dan ya ƙare ba, alabashi za mu ɗora akan hakan idan buƙatar hakan ta taso. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis domin samun sharhi akan manyan labarai da suka shafi nishaɗantarwa, ilimi, zamantakewa, tattalin arziki, tarihi da al'adu da makamantansu. Idan wannan ne haɗuwa ta farko, muna fatan a yi mana subscribe, kuma kada a manta da yi mana sharing da like. Hakan zai taimaka wajen samun wasu bayanan da zarar mun wallafa. Mun gode.